Daidai sadarar da siyasar jihar Kano ta ɗauki wani salo tsakanin Honorable Alhassan Ado Doguwa da takwaransa na Kiru da Bebeji, wato Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa, lamarin da ya kai ga nuna yatsa tsakanin jagororin siyasar biyu daga yankin Kano ta Kudu. A wannan sa'i dai Doguwan ya sake biyo wasu kalamai da ya ce Kofan ya yi ba su yi masa daɗi ba a siyasance. Tsohon gagarbadan majalisar, ta bakin mai magana da yawunsa Awal Ali Sufi Utai, ya ce tazarar da ke tsakanin Ƙofa da Doguwa tamkar sama da ƙasa ne a siyasance.
Na farko dai, kaga a Kano yana wannan jam'iyya mai kayan gwari, a can kuma sama Bola Tinubu yake yi. Kaga ya raina wa su waɗanda yake tare da su a nan Kano hankali, can kuma Abuja ga abin da yake yi daban. Haka zalika, abin da zai baka mamaki da shi shine Right Honorable Alhassan Ado Doguwa ba sa'ansa bane, ya yi masa nisa a siyasa, nisan da bai isa ya kamo shi ba. Kuma duk duniya ta sani cewar leader zaɓe yake ci clean clear ba tare da ya ɗosa na jikinsa da wani ba. Hasali zaka ga gwamna ya ci zaɓe a ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa, gwamna ya ci zaɓe ɗan majalisar jiha, ɗan majalisar tarayya, sanata da kuma shugaban ƙasa kansa. To idan ka kalli shi Abdulmumin Jibrin Kofa, you cannot compare him with the Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, saboda Right Honorable Alhassan da Ado Doguwa malaminsa ne, ya koyar da shi a siyasa, shi ya riƙe hannunsa a majalisar tarayyar ƙasa, ya sada shi da su Femi Gbajabiamila a wancan lokacin. Haka zalika, duk baraɓaɓiyar da ya yi a majalisa, har majalisa ta kore shi, har majalisa ta bashi watanni 6 ta ce ya saurara, wannan kaɗai ya isa ka gane cewar wani mutum ne da kamar ba shi da control a ƙashin kansa ma, sai wasu sun juya shi ba tare da tunani irin na al'umma na siyasa ba.
Daga wannan kuma mu shiga da'irar siyasar Kano ka'in da na'in da yake hukumar KANSIEC ta sanya ranar zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi.